Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna 'Yar Dande ce, wacce Sa'adatu Bintu Abdullahi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Umma Nur domin jin me wannan littafi na 'Yar Dande ce ya ƙunsa. 'Yar Dande ce, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Janan Hotel, Kaduna State. Babban hotel ne wanda ya shahara, ya kai ya isa, ya ƙasaita. Yana ɗaya daga cikin hotels ɗin da mafiya yawan mutanenmu na Najeriya suka san da shi. Mutanenmu na Kaduna kuwa ya zamar musu abin alfahari. Kasancewar duk faɗin Kaduna babu hotel ɗin da ke tashi a halin yanzu kamar shi. Hotel ɗin ya yi suna iya suna, kasancewar shi ɗin ƙayatacce ne. Ya haɗu iya haɗuwa, kama daga bakin gate har zuwa cikin harabar hotel ɗin. Wasu labaran ma sai in ka shiga cikin ɗakunan hotel ɗin. Sannan akwai tsaro ainun a hotel ɗin. In taƙaice muku, duk wanda ka gani a hotel ɗin to tabbas yana da abin hannunsa ne. Domin hotel ɗin na masu hannu da shuni ne. Direct dancing hall na nufa, inda na ga haske fayau kamar rana. Duk da kuwa tsakiyar dare ne, don aƙalla ana neman ƙarfe 12:10 ne na safe. Amma kai ka ce tsakiyar rana ce. Hall ɗin na da matuƙar girma. Kafin na kai ga ƙarasowa cikin hall ɗin, ƙarar waƙar Naira Marley mai taken Come On ta fara yi mini amsa kuwa a cikin dodon kunnuwana, saboda manya-manyan sifikun da ke duka a falon ba na wasa ba ne. In baka yi a sannu ba ma, hatta da 'yan hanjinka sai sun amsa. Tsakiyar filin hall ɗin kuwa 'yan mata da samari ne ke ta aikin cashewa. Duk macen da ka gani a filin babu suturar arziki a jikinta. Daga masu pant da bra sai masu 'yar yaloluwar riga. Wasu pant ne kawai a jikinsu sai 'yar bra wacce da ita ƙwara babu. Wasu ma zan iya cewa tsirara suke, saboda kaf ilahirin surar da Allah ya ma matan a bayyane take. Kama daga kan breast ɗinsu har zuwa kan bayansu. Kansu ya ji gashin doki. Suna rawar, mazan na ta rungumar su, suna tallabo su, suna mammatsa musu breast. Daga gefe kuma wasu ne a tsaye, maza da 'yan matansu, sai rungume-rungume suke yi. Wasu kuma na tsotsar harshen juna suna shafar jikin junansu. Wasu kuma mata ne ke ta rungumar 'yan uwansu mata, suna 'yan taɓe-taɓe da tanɗe-tanɗe. Wasu kuma na zazzaune a kan ƙayatattun kujerun da aka ƙayata hall ɗin da su. Kujeru ne na alfarma da tebura na alfarma. A duk tsakiyar kujeru guda biyu, wasu kuma uku, wasu huɗu. Jama'a ne tamkar a gurin babu matsuguni. Duk kujerun sun cika. Saura 'yan tsiraru ne babu mutane. Kowa ka gani da abin da ya dame sa. Wasu teburan su cike yake da kwalabanin giya, wasu kuma cike yake da kwalabanin codeine, wasu kuma tukunyar shisha suka sa a tsakiyar teburinsu. Sai aikin zuƙa suke yi. Wasu lemu kawai suke sha suna kallon masu raye-rayen da ke tsakiyar filin. Kasancewar ta ko'ina akwai yalwar haske, don ba a ɗauke wuta, in ma an ɗauke ko sakan ba a yi za a kunna gen. Ta ko'ina sai walwal kake gani, ga wasu flowers masu kyau da ƙyalli. Su ma wuta kawai suke fitarwa. An matuƙar ƙayata hall ɗin da abubuwan ado iri daban-daban. Ma'aikatan hotel ɗin na ta zagaye, mazansu da matansu. Kowannensu sanye yake da riga mai tambarin sunan hotel ɗin. Suna zagaye ne saboda masu buƙatar wasu abubuwa. Don har hayar shisha a nan suke bayarwa. Na yi amfani da sunan hotel ɗin ne kawai, amma babu shi a Kaduna.
Daga gefe na hango wasu mata su uku zaune a kan kujeru, sun yi wa tebul ɗin tsakiyarsu da'ira. Tebul ɗin da ke tsakiyarsu cike yake da kwalebanin codeine, sun fi kwalba 20, kowacce da irin sunanta, sai lemummuka iri-iri, sannan sai jakkunansu guda uku a kan tebul ɗin, kowacce jakarta na gefenta. Dukkaninsu sun sha sun yi tatil, sai slow kawai suke yi, a make suke. 'Yan matan matasa ne masu jini a jika, sannan masu daɗin harka. Ɗaya a cikinsu shekararta 20, sai ɗayar shekara 19, ɗayar ce ƙaramarsu ba za ta wuce shekara 17 ba. Duk cikinsu 'yar shekara 19 ɗin ce baƙa, su biyun farare ne tar, amma 'yar shekara 17 ɗin ta fi haske. Gefensu akwai kujera sifaya da babu mutum. Da ganin gun zaman nasu special ne, domin kuwa kujerun da suke zaune ma ba irin na kowa ba ne, sannan sun ɗan yi nesa da mutane.
Zan iya cewa kusan a keɓance ma suke da securities guda biyu masu tsaron su. Suna sanye da kayan sojoji. Ba su bari kowa ya ƙaraso gare su ba, duk da kuwa maza da yawa na kawo musu hari, amma ba su samun damar ganin su. Suna zaunen su ne sai slow kawai suke yi, suna hango komai da ke gudana a hall ɗin. Duniya ta yi musu daɗi, duk cikinsu babu mai suturar arziki. Dukkaninsu kyawawan mata ne, kai da gani ka san babu alamar wahala a tattare da su. Hutu da jin daɗin duniya ya samu matsuguni a tattare da su. Duk cikin mata ukun nan mace ɗaya ce ta ja hankalina fiye da tunanin mai karatu. Kyawunta ya ɗimauta ni ya gigita ni. Tuni na fara ƙoƙarin losing memory ɗina. Kallo ɗaya za ka mata ka san mai kyau ce. Kyawunta ya wuce kyau ma in taƙaice muku. Hatta da mace in ta kalle ta sai ta ji sha'awarta. Ita ce ƙarama a cikinsu, wato ita ce mai shekara 17 ɗin a cikinsu. Ga zallar yarinta ta bayyana a tattare da ita. Ɗanya ce shakaf sannan tana da ƙaramin jiki. Duk da ita ba siririya ba ce, ina nufin jikinta ƙyanƙyan yake. Irinsu in baka yi da gaske ba, ba za ka iya gano shekarunsu ba. Yanzu haka sai ka yi mata kallon 'yar shekara 15 alhalin shekara 17 take. Ko za ta kai shekara 30 a haka za ka tsaya. Ƙyanƙyan take, gaskiya ba zan ɓoye muku ba, Allah ya yi halitta a gun yarinyar nan. Zan iya cewa ban taɓa ganin mai kyawunta ba duk duniya sai yau. Fara ce sol, babu alamar wani colour a jikinta sai fari. Kai da gani ka san farin nata natural ne babu algus. Duk da a zaune take, hakan bai hana na gano ita ba doguwa ba ce ita ba gajera ba ce. Wato 'yar madaidaiciya ce. Sannan wuyanta a ciccike yake da nama. Babu alamar rama a tattare da ita. Ko alamar ƙashin wuya babu a wuyanta. Shape ɗin fuskarta ya dace da yanayin wuyanta. Kai ka ce ita ta yi kanta don kyau. Goshinta akwai tambarin H. Tambarin ya yi baƙi ƙirin da shi ya matuƙar mata kyau.
Suma mai yawa ta samu matsuguni a fuskar tata, hakan ya bani tabbacin ita gargasa ce. Kasancewarta ko'ina suma ta kwanta lif a kan fuskarta da jikinta. Gashin girarta sun haɗe da junansu. Tana da yalwar idanuwa, wato tana da manya-manyan idanuwa kai ka ce za su faɗo ƙasa. Ga wani gashin ido da ya yi wa ƙwayar idon nata ƙawanya. Hancinta dogo ne ɗan siriri kamar fensir, bakinta ɗan tsit kamar gidan tsutsa, leɓɓanta jajawur suke kai ka ce jan baki ta sa musu, nan ko tsabar kyau ne. Bakinta ya dace da hancinta, komai nata ɗan tsut, ga saje da ya kwance a gefe da gefen fuskarta. Tana da yalwar gashi a fuskarta, gashin ya kwanta lif, girarta ma ta haɗe da juna, saboda tsabar sumar da Allah ya wadata ta da shi. Kallo ɗaya za ka mata ko ba a gaya maka ba za ka san cewar ita ba Nigerian ba ce. Ta gefen ido na dama na hango wani tambari red kamar shape ɗin heart amma sai ya karkace bai ba da shape ɗin heart ɗin ba. Wannan tambarin ba ƙaramin ƙara wa fuskar ta kyau yayi ba. Rigar da ke jikinta red ce, ta dace da skin ɗinta, sannan ta bayyanar da surar jikinta ainun. Hakan ya sa na gano ita ɗin tana da ƙirar jiki mai kyau, wato dirarriyar mace ce ta faɗawa a mujalla. Direct idona ya sauka a kan breast ɗinta, duk rabinsu a waje suke. Kasancewar rigar da ke jikinta mai bayyanar da ƙirji ce, wato mai gidan bra. Breast ɗinta a tsaye suke ƙiƙam, suna zagin mai kallo. Tana da babban kan breast, wato nipple ɗinta babba ne, don shadinsa ya fito raɗau ta saman rigar da ke jikinta, sannan babu bra a jikinta, wannan rigar ita kaɗai ce a jikinta, wacce ko cinyoyinta ma bata gama rufewa ba. Duk da a zaune take, na gane tana da manya-manyan baya, sannan tana da faɗin baya wato hips, don ta cika kujerar da take zaune tab. Na fuskanci ƙibar ƙasa gare ta, don cikinta ma a shafe yake, kai ba ka yi tunanin ma akwai 'yan hanji a cikin ba. Duk cikinsu ita kaɗai ce ke sanye da gyale, don haka ban samu damar ganin sumar da ke kanta ba, sai dai akwai yalwar suma a goshinta, ta yana kanta da gyalen da ke kanta sosai, ko silin gashinta babu a waje. Dukkaninsu hankalinsu na kan raye-rayen da mata ke yi a filin hall ɗin. Baƙar da ke cikinsu ce rabin hankalinta na kan hall ɗin, rabi na kan wannan mai kyawun, sai satar kallonta take, tana hararta. Ita kam sam hankalinta bai kanta ma, bata ma san tana yi ba. Wani ɗan daudu ne na hango direct inda suke yayo, sanye yake da jallabiya fara sal sai mayafi da ya yafo, kai da ganinsa ka san ɗan daudu ne. Dogo ne shi sosai sannan yana da kyau ainun, amma ya ci uban bleaching. Tafe yake yana rangwaɗa kamar mace, hannunsa riƙe da handbag mai mugun kyau, ƙafar shi sanye da flat shoe irin na mata, kalar shoe ɗin kalar bag ɗin. Direct inda suke ya ƙaraso sai karairaya yake yi,
Yana lanƙwashe-lanƙwashe, fuskarsa duk ƙarafuna ne, wato yana da ɓulin hanci da ɓulin ƙasan baki da ɓulin gefen kumatu da saman gira. Tun kafin ya ƙaraso inda suke duk suka zuba masa ido, kowaccensu fuskar ta cike take da murnar ganinsa. Cikin kwarkwasa da kisisina ya fara magana. "Hajiya Hilwa ikon Allah, Hajiya Hilwa uwar ɗakina," ya faɗi idonsa na kan kyakkyawar cikinsu, wato ita ce Hilwa ɗin kenan. Zuba masa yum-yum eyes ɗinta ta yi, kana ta sakar masa murmushi. Hakan ya bani damar gano tana da dimple ɗin ƙasan gemu, wato dimple ɗinta ba na kumatu ba ne, na gemu ne. "Kankana ya ne?" Cewar ɗayar farar cikinsu, bayan Hilwa, wato mai shekaru 20 ɗin kenan. Wani irin kwarkwasa ɗan daudin yayi ya ƙara farar da idanuwa, ya haɗa da 'yar shewa da muryarsa mai kama da ta mata ya ce, "Gaisuwa nake Hajiya Amal 'yar minista, ga ki ga Hajiya Kamila ikon Allah, ga uwar ɗakina Hilwa kuma a gefe sai sulo take yi, da gani a buge take, kai ya ɗau caji." Ya ƙarashe maganar yana.